Jiya ranar Alhamis na zo wurin mai guga da niyyar in kai mai guga, sai ya kira ni ya ce in zo in riƙe mai kaya, in zo in kama mai ya ɗauki kaya. Ina zuwa sai ya tura ni da ƙarfi cikin ƙarƙashin benci, sai ya yi amfani da ni.
To ko kin yunƙurin yin wani abu lokacin da ya so ya amfani da ke?
Eh, na yi ƙoƙarin yin kuwa, sai ya nuna min reza da niyyar in ni yi magana zai yanka min.
Ga wannan baiwar Allah, yarinya ƙarama ta zo ta ce ka mata fyaɗe. Me a gaskiyar batun?
Abin da ta faɗa haka ne, na aikata.
A ina ka yi mata fyaɗen? Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali. Domin idan mun diba, yarinya ce ƙarama 'yar kimanin shekaru 10 a duniya. Amma wani bawan Allah ya yi amfani da dama ta inda ya sa ta a ɗakin da yake yin guga, inda ya mata fyaɗe. Wanda abun mamakin shine, ko in ce abin da ya kamata a kira ga al'umma shine, duk lokacin da za su aiki 'ya'yansu mata, su tabbatar da cewa sun tura su a wurin da ya cancanta su tahi. Ga dai cikakkiyar zantawa da mun kai da wannan baiwa Allah tare da shi wanda ya mata wannan aika-aikar a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Shamsiya Bala.
Daga wace unguwa?
Unguwar Hilin Jirgi.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 10.
Me ya faru da ke?
Jiya ranar Alhamis na zo wurin mai guga da niyyar in kai mai guga, sai ya kira ni ya ce in zo in riƙe mai kaya, in zo in kama mai ya ɗauki kaya. Ina zuwa sai ya tura ni da ƙarfi cikin ƙarƙashin benci, sai ya yi amfani da ni.
Dama kin saba kai mai guga ko yanzu kin ka fara kai mai?
Dama ina kai mai guga, ko in babana ya kai sai ya ce in anso.
A inda ya saki cikin shin gida ne ko kuma ɗaki ne inda ake yin guga?
Ɗaki ne inda aka yin guga, ƙarƙashin bencin da yaka gugat.
Bakin hanya ne ko kuma dai cikin unguwa ne?
Cikin unguwa ne, amma kan santa ne.
To ko kin yunƙurin yin wani abu lokacin da ya so ya amfani da ke?
Eh, na yi ƙoƙarin yin kuwa, sai ya nuna min reza da niyyar in ni yi magana zai yanka min.
Me a sunanka?
Sunana Isa Muhammad.
Shekarunka nawa?
18.
Daga wace unguwa ka zo a wannan ofis?
Filin Jirgi.
To shi yasa a baki?
Eh.
To yanzu ga ya kun zo a wannan ƙungiya, me kike so a yi maki?
Ina so a min adalci.
Ga wannan baiwa Allah, yarinya ƙarama ta zo ta ce ka mata fyaɗe. Me a gaskiyar batun?
Abin da ta faɗa haka ne, na aikata.
A ina ka yi mata fyaɗen?
A cikin shago.
To ya an kai ka mata fyaɗen?
Kawai dai ƙaddara ce ta rayuwa, jarabawa ce Allah ya mun daga wannan al'amarin da ya faru. Don ba halina ba ne, ban taɓa yi ba.
Dama ta saba kawo maka kayan wanki ko kuma ta anshi kayan wanki wurinka?
A'a, tana dai kawo mun guga ne. To yau da gobe, yau da gobe, har antinta tana kawo mun guga da sauransu dai. Yau da gobe da gobe wanga abun ya faru tsakanin ni da ita.
To kai a wurin da kan mata fyaɗen, shin wuri ne wanda yake cikin unguwa ko ina?
Cikin unguwa ne.
Wannan wadda ka yi ma wannan abin, shin ita ce ka fara yi ma koko akwai wasu waɗanda ƙila in sun kawo maka guga ka ƙoƙarin masu wannan abin?
Babu wanda na taɓa yi ma haka nan.
To kai kana da ƙauna ko kuma ya?
Ina da ƙauna. Ina da ƙanne mata.
To lokacin da ka mata, ba ka yi tunanin cewa ƙila tunda ka in ce shago ba ne ko wani zai shigo ya gan ku ba?
Kawai ne abu ya zo ne randomly, ba zato ba tsammani, shi ya sa hakan ta faru. Kuma ban yi tsammanin cewa wani zai zo ba har ya ga abin da ke faruwa.
To.
To akwai wani da zo isko kuna yin abin da kuka yi koko dai?
Eh, akwai wanda ya isko mu muna yin haka din.
To dai zuwa kun ya kaci?
Na dai ji wani iri gaskiya. Saɓani ya isko mu muna aikata abin da bai kamata ba.
To ganin cewa yarinya ce 'yar ƙarama kan mu haka, ko da a ce ma misali babu addini, to kusan in ce shekarunta ba su kai, ko da da yardarta bai dace a mata abin da an kamata ba. Shin idan misali a ce a ƙaunar ka ce an kama haka ko kuma ɗiyarka, ya za ka ji?
Gaskiya ba zan ji daɗi sosai ba, saboda irin abin da ya faru da ita.
Yanzu misali idan kai ne kila an kama ƙaunarka ko ɗiyarka haka, wani mataki za ka ɗauka?
Eh to, na farko dai zan bi dukkanin matakan da ya kamata in bi ko kuma neman maslaha domin a rufe abun ba tare da kowa ya ji ba a tsakaninmu.
To don me baka son kowa ya jiya?
Saboda abu ne wanda in ya faru bai kamata a ce duniya gaba ɗaya ta san abin da ya faru ba.
Saboda me?
Saboda abu ne na tonon asiri, wannan ya faɗa, wannan a ta bayani da sauransu, ko ina ya kai abu har ya kai inda ba kai tsammanin zai kai ba.
To baka tunanin lokacin da kana yi Allah na ganin ka?
Tabbas na san Allah na gani na.
To yanzu
Ya ƙaddare ni ya jarrabawa ce kawai ya mun, dan ban halina ban taɓa yi ba.
To yanzu kenan ka shirya duk hukuncin da za a ɗaukan maka, a ɗaukan maka ko?
Eh, na rungumi ƙaddara. Duk abin da ya faru na san daga Allah ne. Shi ya ƙaddara mun komai, duk abin da ya samu na san cewa daga Allah ne. Na yarda, na karɓa.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani Dan Sula Mastajan yau, kuma chairman na Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya 'yar ƙarama wadda bata ma fara mallakar hankalin kanta ba, ta kawo koke a ofishinku cewa wani bawan Allah mai guga a unguwarsu ya yi mata yaɗe. Ya kun ka kalli lamarin, kuma wani mataki ƙungiyar ku za ta ɗauka domin ganin wannan yarinya an ƙwato mata haƙƙinta?
To, abun da ya babu daɗi, kuma wannan laifi yana ɗaya daga cikin maye-mayen laifuka wanda suke saɓa ma tsarin dokoki na ƙasa, kuma yana cikin tsarin da ya saɓa ma tsarin shari'a ta musulunci kai tsaye. Na farko, wannan yarinya dai under age ce, tana da ƙananan shekaru. Ga tsarin doka ta ƙasa, duk mutumin da ya nemi mace ba da amincinta ba, ba da yardarta ba, ko da ta mallaki hankalinta, akwai tsatsauran matakin da ya kamata a ɗauka gare na hukunci, balle ma ƙaramar yarinyar da bata mallaki hankalinta ba. Asali ma a ce jihar Zamfara muna gudanar da tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara, kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Duk da abun da ke ɓata matsalar su ne uwaye. Yanzu wannan yarinya abun da take magana, tana son wai a jaye case ɗin ta bar ma Allah. So ai ba haka an ka ce ai ba. Idan ta ce a jaye ta bar mu Allah, ta taimake shi ko ta taimake ɗinta ko ta taimaki mutane ko ta taimaki jihar Zamfara ko ta taimaki ƙasa. So in Allah ya yarda, daga yanzu za mu yi pushing ɗin case ɗin zuwa Central Police Station don a kai yarinyar asibiti take a auna ta, a tabbatar da lafiyar yarinyar. Bayan 'yan sanda Central Police Station sun kammala bincikensu, za mu yi pushing ɗin case ɗin nan zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda, wanda yake shi kaɗai yake da alhaki ko kuma hurumi ko damat binciken wannan case, ba wani ɗan sanda na wani gehe ba. Wannan shi aikin da za mu yi yanzu in Allah ya yarda.
A yawanci kusan akwai sakaci na iyaye wanda yana daga cikin abin da ke sa ƙila wasu na samun dama ta ɓata masu 'ya'yansu. A wani kira za ka yi ga iyaye cewa duk inda za su tura 'ya'yansu su rinƙa tabbatar da cewa ƙila akwai wani mai sa ido ko kuma wuri ne wanda ba za a iya cin zarafin su wurin a ƙare ba, ba tare da ƙila wani abu ya shiga ba?
Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha wa annamu annallaha ma'al mustaqim. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku sani Allah na tare da masu jin tsoronsa.
Kana dukkan wata ni'imar da Allah ya bamu, tun daga ɗiya, dabbobi, wata ni'ima ta rayuwa, kiwo Allah ya bamu, kuma sai ya tambaye mu da muka gudanar da su, ba mutum ya haɗa zube su kara zube ba. So wannan kenan. A ce wannan yarinya wai ita ake aiki kai guga wurin maza, talla da sauransu, kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce. So ina kira ga ainihin iyayen yara a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗai da sa jin tsoron Allah wajen tarbiyyantar da rayuwar ɗiya mata, don tarbiyyar rayuwar ɗiya mata ta yi komi wahala. To ba ma matan ba, har mazan su yi tsoron Allah wajen kula da tarbiyyar yara, don mu samu ci gaban rayuwa da kuma tsarkakakken rayuwa da kuma rayuwa mai tsafta a jihar Zamfara da kuma Najeriya da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya, in Allah ya yarda.
Mutane da dama na son ƙila idan wani abu ya faru su tuntuɓe ku. Ina ofishin ku yake na dindindin? Sannan kuma wacce irin namba waya za a rinƙa kiran ku daga nesa idan ana so neman wani agajin gaggawa naku?
Babban ofis ɗinmu na cikin jihar Zamfara yana a nan Kambar Plaza, 'Yar Dole, a kusa da 'yan mashin, gefen Government House, a kusa da asibitin Farida, wata plaza da ake ce ma Kambar Plaza, a gaban Jari Bola. Kuma number wayan mu ita ce 08132494755. Muna da reshe guda a AA Plaza Complex nan Kantin Daji. Muna da wani ofis guda a Ɗan Moye Plaza, Birnin Ruwa, wanda yake duk yana ƙarƙashin wannan ofis. Kana muna da ofisosa a ƙananan hukumomi a cikin jihar Zamfara, insha Allah.
Muna godiya, chairman.